Walintaka, duk wani wanda zai zo a bayan Shehu Tijjani sai dai zama muridinsa har zuwa tashi alƙiyama. Wannan matsayin na kudubaniya an rufe shi, babu shi. Domin kamar inda na faɗa, Allah ya masa wata irin baiwa wacce a gaskiyar magana ba a taɓa samun waliyin da Allah ya cika duniya da shi kuma ya kafa abun alheri kamar sa ba, ba a taɓa yin sa ba a duniya waliyin sai shi Ahmad Tijjani. Kaga na gaya ma cikin wancan littafin ma, in ka ɗauka waliyai ne da yawa, amma shi da ta zo kansa sai ya kafa abun alheri da Allah ya kaddara zai ba shi wannan mazaya daraja. Farko yana ƙarami sai Allah ya cusa karatun Qur'ani. Dama da shi wanda ya suke gagara. Shekararsa 6 da wata 8, aka ce da wata 10, ya haddace Alƙur'ani. Haku ba ƙaran baiwa ba ce, musamman a wannan lokacin da karatu yake da wahala, amma shi Allah ya ce maka yi wannan. Kuma da ya cika shekara 7 daidai wa daida, ran da zai cika 7 sai ya mafarki da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ahmad ya ce na'am. Me kake karanta? Ce Qur'ani. Ce maga Allah. Sai karɓa. Sai ga Annabi a mafarki ya share nan, ya share nan, ya rubuta nan 30, nan 30, nawa kenan? 60 kenan. Ya biya masa kuma warattil Qur'ana tartila, daki daki ya biya ma kira'o'i iri iri. Aka wayi gari kawai sai aka ga ya zama ɗan baiwa. Ɗan baiwa da ya zama, sai ya zama mahaifinsa Shek Muhammad sai ya ga da asuba ta yi, da safiya ta yi, an gane, da safiya ta yi, dare ya yi, sai ya ɗauki buzu ishin fiɗa a jikin wata itaciya da ake ce mata janka a tsakar gidansu, idin gina da ita mai kogo, in ka leƙa ta ma sai ka ga duhu a cikin bishiya. Idin gina da ita tun daga farkon magariba ya fara karatun Ƙur'ani, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Mahaifiyar sai da Aisha ta leko ta ga inda yake a zaunan nan, sai dai ya canza kafa ɗaya kan ɗaya juya haka, kuma ga shi ƙarami haka da shi yana ta rera karatun nan, yi yake, yi yake, yi yake. 10 dare can bai fasa ba, 11, 12, ƙarfe 1. Baban sai ce ko ai magana, ta ce ƙyale shi muga iya inda za shi, inda za shi. Na ga ya ɗau wani karatu ni da ban san ma irinsa ba, ni ba haka na biya ma karatu ba. Shi mahaifinsa wasu biya masa, sai jira wasu karatukan kala kala. Asuba tana kawowa dab da za a yi sallah, yana leƙuwa mahaifinsa ya ji ya ce minal jinnatu wan nas. Kaga ya haɗa Alƙur'ani. Da ya tashi sai ce kana da alwala? Da yana ce ma Ahmad, sai fara cewa Malam Ahmad, shi baban ke Malam Ahmad. Ya yi karatun da shi kuma bayi da shi. Ka yi alwala? Ce na yi. Ce mu je masallaci. Aka je aka yi sallah, wani gangare ma ne mai da kwari, sai mahaifin yi rungume ya saba shi aka faɗa. Aka je masallaci aka yi sallah ina da shi. Sai ya ce na ji kana ta wani karatu da ba ni na biya ma shi ba. Shi ce wallahi mafarki ne da wani ya zo guna ya ce me nake? Na ce karatu. Sai ya karɓa nan ya biya mun, ya rubuta mun 30 nan 30, kuma ya biya mun na iya, kuma da na iya sai ya biya mun kala kala karatun, ƙira'a ƙira'a iri iri. Sai ce ya sunansa? Sai ce ban san sunansa ba, amma dai baba kyakkyawa ne, kyansa ba misali.
La ilaha illallah.
Baban shi Ahmad Tijjani kyakkyawa ne, shi Ahmad Tijjani kyakkyawa ne. Sai ce yana da kyau sosai. Ce kai baba, ai kyan nasa ya isa. Sai ce har ya fi kai? Ce baba, kai ma ya fi ka kyau, kai ma ya fi ka kyau, baka san shi ba. Ya ce eh to in ka kuma ganin sa ka tambaye shi waye. Kwana 2 a tsakani ya kwanta bacci, sai kuma ganin sa.
Ce Ahmad ya karatu? Ya ce ai karatu ya yi, babana ma yake tambaya ta har na ce ka fi shi kyau, ba ma a haɗawa. Ya ce amma an tambaye ka waye? Sai ce baka gane ni ba. Ce eh, to ka ce Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To wannan annabi ya gaya ma karatu akwai kamar sa? Kaga ba kamar sa. To tun daga nan washe gari ce baba ai jiya ya zo mun kaji kaji. Ce a a to kayi karatu a gun malamin da bashi da malami sai Allah. Jiya ni malamin ka ne, yau kai malami na ne. Ya ji karatu malam. To da Allah ai ka ya zama dan baiwa tun daga lokaci. Kan a ce me sai ya tsince shi ya fara ɗauko littattafai ɗuma-ɗuma yana yi. Makama tana wahal da mazaje, har yanzu malamai tsoron ta suke ji. Shan ruwa ya mata, shan ruwa, ka san shan ruwa ko? Ka san ana shan ruwa baya gargada ko yana gargada? To wannan shan ya mata aka yi ta mamakin sa. Ya ɗauko li'irabi aka rasa ma waye ake biya masa li'irabi, kamar in ce mas a ƙirga. In ka tambaye shi shekara 20, Shi Ahmad muke so a buga mana sakan nawa ne, minti nawa ne, awa nawa ne, kwana nawa ne, sati nawa ne, wata nawa ne. In ya shiga ya fito sakan 10 zai buga maka. Ce shekara 10 sakan kaza ne. In za ka iya lissafin sai ka ne. An ce baƙaƙen ma zai iya ma, ba a baje da ba ne? To su zai buga ma ya ce da kaza da kaza ne shi kenan. Sai zama duk an fara jin labarin ai wani ne kunji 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 kunji, sai aka rinka zuwa gunsa. Kuma gashi ƙarami da shi. Wannan jami'a na taɓa faɗa ta Azhar a wacce take a Misra, tun daga nan aka ɗauko manyan malamai masana, aka ce da su an ji labarin wani yaro ya haddace Ƙur'ani a Maroko, a Fas. Kuma abin mamaki ba ma a cikin birnin yake ba, a cikin ƙauyen garin yake. Suka taso suka zo, suna zuwa suka tadda mutane ɗaiɗaiku haka dan yana karatu zuwa ake a zauna a ji kawai karatunsa. Kuma abin mamaki mahaifinsa in ya fito ɗauko shi yake a hannu zai ɗauko shi. Da suka zo aka yi layi aka ce to zai fito yanzu. Kowa yana so ya ga malami ya fito da rawani, sai aka an sako shi a kafaɗa. Wallahi an ɗauko shi ya zo ya zauna da shi kan kujera. Suka ce to malamin muke so, ya ce wannan shi ne gashi, ai wannan shi ne malam Shak kenan, ya Shak Ahmad. Shi wannan baki ne suka zo suke so karanta Qur'ani. Kuma abin mamaki babansa zai ce to su waye malaman? A ce ga su profesa profesa, a ce kuma su ƙira'ar da kuka iya kowace iri da kuma surar da tafi sarƙaƙiya a Ƙur'ani ita za ku ja masu. Sai a ajiye shi, baban sai koma can, su kuma kuna da wani. Idan aka da yi jefa irin yin karatun ko suka yi su saki hanya, taban Allah suka yi. Suka ce gaskiya wannan yaron bai kamata a ce Allah ya halicce shi a nan garin ba, ba ɗan nan garin ba ne. Kaga ko ai fadalun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kaga su suna ganin can bai kamata a ce wannan makarancin ɗan nan garin ba ne. Bisa yawanci za ka duk makaranta a ƙauye suke. Duk yawanci ko karatu za ka yi tafi ƙauye ka je ka yi shi ka dawo birnin. Haka ake dama. To ƙarshen mu'amala shi Ahmad Tijjani ana nan ana nan ana nan tafiya tana tafiya dai in yanke dama duk an san tarihinsa. Allah ya masa baiwa irin ga ilimai, sai ya ɗau Buhari da Muslim da Turmusi da Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, Sitta Sihai. Wa'annan su ake takama da su a musulunci, a ciki ake haɗa Ƙur'ani. Wa'annan ya ɗauke su ya shiga ɗaki, mahaifinsa ya ce fa karatu ma ka duba wancan, ka duba wannan, ka duba wannan. Ya ce ai baya yawa. Ya ce karatu baya yawa, sai dai shi mai karatun ya gajiya. In yana fatufani ya ke ɗauka sai ya turo bakin ƙofa, sai ya kwana a zaune, kuma gashi yaro ai ta mamakinsa. Mahaifinsa yi dan fara biya masa sai ya ce ai in ka ɗora na a hanya ina ganewa. Kawai a ɗora ka a hanya ka gane karatu, kai ka san baiwa ce. Kan ka ce me sai zama malami. In karatu kake takama da shi, in ka zo gunsa an gama. Shi sa duk batijjani Ba a so ya zauna ba shi da karatu. Wanda suka assasa ta malamai, kuma karatu ne ya kai su har Allah ya shigar da baiwar ta wannan. To in baka yi karatu ba, da me zaka ba da hujja? An zo an ce me kaza, ka kasa, shi kenan kuma baya baka da hujja, baka da abin da zaka faɗa. Ana nan, ana nan, ya samu shekara 22 aka ce da biyar, ya fita dajin Maroko, sai kwanta yana bacci, sai farki da Annabi Muhammad. Sai ce masa, "Ahmad," ice, "Eh, zan baka wani abu." Ice, "To ya Rasulullah, a bani." Sai ya fara bashi wannan hanya ta ɗariƙa. Ai Annabi ne ya bashi farko salati, ya fara bashi, yace ka rinka yin salati. Yace to. Ana nan, ana nan, ana nan, sai kuma farki da shi, sai ce masa, "Ɗauko tawada da alƙalami in baka gold, in baka jauharin salati." Shine kaji ana ce mata jauharin kamal, wai lu'ulu'i. Ba shine jauhara ba? Ai jauhara gold kenan, ba gold take nufi ba? To wai wannan salatin wani gold ne, Annabi ne ya gaya masa shi da shi, ya ce rubuta. Yana faɗa sai gama, ya ce to wanda suka karɓi wannan ka ba suka yi, kuma ka su yawaita shi da yawa. Annabi ya gaya ma in an zo zaman ka a da yawa. Shi sa guda nawa ake yi? 12. Ba a so ka yawaita shi da yawa saboda ƙarfin da yake da shi, yana jan ruhi. Yasa ake so kai masta da shi sa da an zauna shi a Tijjani yana yin 3,333, amma duk muridan da zai ce 12 za a yi, 12 ya ishe ka. Yi wayi gari tara malamai, ce gashi gashi ga. To duk wanda zai tambaya ba ya iya magana a gaban Shehu Tijjani, sai kai ne malami, munan duk yaran duk muridan ka ne nan. To ƙarshen mu'amala sai aka fara da'ira, aka fara yi manyan malamai, wannan izo ya karɓa i gani, sai ya ɗauko Salatul Fatihi ta Muhammadu Bukari, ya ƙauna ta da wasu salatai da yawa na bayan Allah. Ce wannan salatin ya yi. Sai mafarki manzo Allah ya ce ka sa shi a cikin hanyarka, shine ɗariƙarka. Ya ɗauki Salatul Fati sa shi. Wani wasa ya ce ne wai shi Ahmad Tijjani sai Salatul Fati. Na ce a'a, shi ya yi shi ba. Su manyan bayan Allah ba sa hasada, in suka ga abu yayi sai su sa su a cikin hanyarsu. Wancan Annabi ne ba shi, wannan kuma ga wanda ya ta shi kuma Allah iroka ya yi ta salati, ce Allah ka ban salatin da zama manzan Allah wannan al'umma za su karɓe shi a yi shi. Kuma Allah ya bashi. Yana bakin ƙoramar Nilu ya mafarki, ya kwanta haka da gabas, sai ga haddari baki kullum daga gabas ya taso. A cikin bakin haddarin sai ga farin haddari fari kal. A cikin farin sai ga an ɗauko kibiya an soki takardar azurfa, a jiki akwai Salatul Fati. Ta to gwar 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 can ta take a gabansa. Muhammadu Bukari tashi ɗauko kibiya ya zare takardar har zuwa haƙa ƙadarhi wa miqdarihi al-azim, tun da kan Allah. Da ya zo da ita sai ya tara mutane, ce kai je amun wahayi. To wannan kalmar da ya faɗa, wannan kalmar wani ita ce ake ta magana a kanta. To wahayi, faɗan wahayi, inna auhayna ila ummi Musa. Annabi ya ce ba mata annabta ne, amma an ce an yi wahayi ga babu Annabi Musa, ko bata zama annabiya ba. Ai ita kalmar wahayi ba wani abu ne. Kalmar wahayi kamar ka ce an sanar da ni wani abu, an sanar da ni wani abu shine ba. Ice na yi mafarki an mun wahayi wani salati mai daɗi. Malamai suka taru aka ce to gashi a karanta shi. Duk malamai 70 kasa fassara Salatul Fati suka yi. Ka ganta dai, shi yasa kake ganin ta cika duniya kuma Allah ya karɓe ta. In ma ka soke ta ka ce kaza kaza ne, to yi shiru, tafi gida ka samu baba ko baba. Wallahi shekara 300 fa da 55 baya da ita ake duk mu'amala. In ɗaura aure aka yi, babanka da babanka da ita aka ɗaura auren.
Mun gode shi.
Wallahi in ka ce kaza ne, to ka je gida ka tambaya, haka za a gaya ma.
Gaskiya ne.
Ke kai mu ma haka muka taso.
Ana yi, kakanni duk da ita ake, ba haka bane? Ita bai tsofaffi ka ji, duk da ita ake ɗaura aure. Duk ɗaurin aure ma da ba ce ba ta ya salatar ba, sai a gaba bai ba.
Gaskiya ne shi.
To kai kuma yanzu da ka taho na yanzu sai kake ganin kuskure ne a cikinta. Ka ce an ce wahayi ce, to ba ana nufin wahayi ba. Ai an san la nabiyyu ba da nabiyu, babu wani annabi bayan manzo Allah. An gane? Amma akwai abu, akwai mafarki. Mafarki, hadisin Buhari da Muslim, ai kowa da ina da shi. Annabi ya ce kaso 60 daga cikin 100 yankin annabta ne shi kansa mafarkin. Kuma ga sura nan guda a Qur'ani, Suratul Yusufa, a mafarki sai da aka yi shekara 40 ma ta fasaru. Duk abun nan da ake, sai da Annabi Yusuf ya kai shekara 40, ya zama gashi akan gado, ga babansa Annabi Yakubu, ga babansa Rahila, ga Silawi, Yahuza, Shankunu, Yaskaru, Balubu, Layya, Rayyanu, har zuwa. To ai saboda ba magana da su ake baka ai ta faɗa su. A gani, duk suka jera a gabansa, aka ce sarki kaza kaza. Sai babansa ya ce, to kana ji? Ce eh. Wannan ita ce fassara mafarkin. Sai yau ta fassara, yau shekara 40. Yahuza, babban ɗan Annabi Yaquba, ya riƙe kafar Annabi Yaquba, ce ka nema mana afuwa, mun daddake yaron nan, mun muntsine shi har ga maza mu suka yi ga maza, mun muntsine fatarsa, mun dunkure shi, mun kware shi, mun haurar da kafa, mun jefa shi a rijiya. Amma yau ga sarkin mu ne, baba da baba ga ku a gabansa, mu ma ga mu a gabansa. Abin da Allah yake so, wallahu galibun.